Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yau Alhamis 7 ga watan Yuni na shekara ta 2018, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Ramadan na shekara ta 1439, inda za mu kawo inda mayu sukan hana aure da izinin Allah. Idan masu sauraronmu suna biye da mu, mun yi bayani akan mata kashi huɗu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce ana aure saboda su. Ana aure saboda mace kyakkyawa, ko saboda mai dukiya, ko saboda mai alfarma mai daraja, ko saboda mai addini. Yace na hore ka ka auri mai addini din, in ba haka ba ka talauce ko wani abu na tasku ya same ka. Mun yi bayanin su da kuma irin mushkilolinsu. Wata mushkila kuma hanyar da suke fuskanta saboda wannan fifiko da Allah ya yi musu a cikin al'umma ita ce matsala ta maita. Saboda haka za mu yi magana ta maita da kuma irin waɗanda suke da kasadar kamuwa da maita idan ba su yi rigakafi ba, ko kuma in sun kamu ba su yi magani. A maye mai hassada ne. Waɗannan kuwa waɗanda muka ambata ɗin nan, wacce ta yi kyau ko ta yi diri, wacce take da dukiya, wacce take da alfarma, 'yar wani ce ita, 'yar sarki ce, ko 'yar wani shugaban ƙasa ce, ko 'yar gwamna ce, ko 'yar wani mai daraja ce, ko 'yar wani babban malami ce, tana tare da hassada. Hassada tun daga gida, hassada tsakaninta ita da ƙawayenta, hassada tsakaninta da jama'a, hassada duk inda ta shiga. Ba wani abu ba ne hassada. Allah yawa mutum wata ni'ima, wani kuma ya riƙa fatan wannan ni'imar ta gushe ko ba ta dawo gare shi ba. Da zai fatan cewa Allah yadda kai wa wannan kyau, ko Allah yadda ka bai wannan farin jini ni ma ka bani, ko yadda Allah ka bai wa wani dukiya yake ciyarwa da ita saboda Allah ni ma ka bani na riƙa ciyarwa don na riƙa samun lada irin nasa, ko yadda ka bai wa wani ilimi, Allah ni ma ka bani ilimi irin nasa, ni ma na riƙa shiryar da al'umma. To wannan fata ne, ba maita ce. Saboda haka mai hassada shine kuma har yanzu maye. Za a sami mai hassada kuma har yanzu akwai halittar maita a tare da shi, amma akan samu maye wanda ya kasance shi ba mai hassadar ba ne. Kenan idan mun fahimta za mu gane maita ko maye yakan kama wani ne wanda Allah ya yi wa wata baiwa, Allah ya masa wata bajinta, wanda shi kuma wannan mayan wannan abin ya bashi mamaki, ya bashi ta'ajibi, ya ga kyawun abin, amma kuma bai ce Allah ya shi masa albarka ba. To wannan abin fa lalacewa zai ta yi, in mere ma mutu, in mere ne mutuwa sai. Misali a nan akwai babban malamin nan, shehun malamin nan na Saudiya, na Madina, Malam Abubakar Jazairi. Babban malami ne, shine babban mai yin wa'azi a halin yanzu a masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya ba da labarin kansa da kansa lokacin da ya kasance katsahan, ba zato ba tsammani ya kasa yin magana, bakinsa ya rufe, harshensa ya harɗe. Asibitoci da masu magani na wannan ƙasar ta Saudiya gaba ɗaya suka yi iyayensu, ba su iya samowa harshensa ba, ba su iya samowa maganarsa ba. Aka ce a kai shi ƙasar waje, shi yake faɗa da kansa, aka kai shi ƙasar waje ya wata 3, duk waɗansu ƙwararrun asibitoci an kai shi, amma ya kasance ba su iya samowa harshensa ya dawo yana magana ba. Aka dawo da shi ƙasar Saudiya ba magana. Aka ce to a fitar da shi ƙasar waje don ya samu ya huta ko da wata 6 ne, kar ya yi huɗu ba, kar ya yi wa'azi, ya zauna shiru ko harshensa zai dawo. Ya je ya zauna wata 6. Kan wata 6 yake kai nika ta zama hakan nan, zaman kare a karofi, ba rini, ba watsa, ba magana, ba wa'azi, ba karatu. Na koma gida mana in jira abin da Allah zai. Saboda haka ya dawo gida. Yana dawowa gida shine a wata unguwa sai wata mace ane mata karatu na ruqiyya, sai aljanunta suka yi magana, sai suka ce kun san ku abin da yake damun wannan malamin da baya magana wanda ake ta fama, ai mayu ne suka kama shi. Dandanan aka garzaya aka je aka gaya masa matsalar kafa mayu ne. Yace mayu a ina kuka samu labari? Yace ai wani aljani ne yake faɗa a bakin wata mace a fanan Madina. Yace bari in je da kaina. Ya taho da kansa ya zo ya zauna, sai aljanin ya gaya masa ce maye ne ya kama ka, mayu suka kama ka. Yace in haka ne ku ai na san maganin mayu. Nan ya karanta Ruƙiyoyi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tofa a ruwa sha, sai gashi harshen sa garau ya buɗe kamar ma da man can bai yi wata larura ba. Da anan ne shi kansa Malam Abubakar Jazairi yake cewa Allahu akbar, kanwata muna gani ta mutu, mayu suka kashe ta, ashe mayu ne suka kashe ta, ba mu iya yin komai ba, ta hau kan katanga ta faɗo ta mutu. Ita yarinyar Allah ne ya mata kyau. Saboda haka wannan babban malami ne, kuma shine wanda ya wallafa littafin nan Minhajul Muslim, wanda akwai shi da Turanci, akwai shi da Hausa, da sauran littattafai waɗanda ya wallafa. Kuma har yanzu yana nan yana ci gaba da wa'azinsa. Abin nan ya faru wajen shekara 20 nan baya. To bayan Malam Abubakar Jazairi, wata ran ina haramin Makka, wato ina masallacin Makka, sai ga wani saurayi an kawo shi, wato gaba ɗaya baya iya yin magana, baya iya yin magana sansan. Na karanta masa ayoyin ruqiyya, tofa masa a ruwan Zamzam ya sha, shi kenan a take bakinsa ya saki, ya ci gaba da yin magana. Na je wani gari a cikin garuruwa na nan jihar Kano, na je babban masallacin garin zan yi lacca. To a cikin waɗanda suka halarci laccan har da babban limamin garin, shi ne ke kawo kukansa gare ni akan cewa shi fa yanzu fiye da shekara ya kasa yin huɗuba, tun wata ran da ya zo ya hau kan mimbari zai huɗuba bakinsa ya sarƙe ya kasa yi, dole sai sakkowa ya huɗubar da bai iya ba kenan har yau fiye da shekara. Ce wannan ai mayu ne. Saboda kamar yadda za mu zo mu gane cewa alamun maita shine abu ya faru farar ɗaya ba zato ba ni ba zato ba tsammani. Mutum yana magana, ko zai magana ya kasa, ko zai waƙa ya kasa, ko zai karatu ya kasa a take. To na ga masa wannan maita ce, shi ma tofa masa ayoyi irin na ruqiyya ya sha, shikenan harshen sa ya buɗe, har yanzu yana nan yana ci gaba da hudubarsa da limancin. To sannan kuma akwai idan aka zo da yaro ya kasance ko yarinya ko wani matashi ko wata matashiya, sai iyayensu ko kuma ahalinsu suka bayyana cewa wannan abin fa fuji'atan ya same su, aka zo da su sun kasa yin wani abu, wani abu ya same su, ko a take suka daina gani, ko a take suka daina ji, ko a take suka kasa yin magana, ko jariri a take ya ƙi kama nono. To nakan ce da su wannan maita ce. Da an tofa musu ayoyin ruqiya ko an karanta musu ayoyin ruqiya sai ga cewa sun warke a lokacin. Ko kuma a ce wannan yaron haka kawai gashi yau kwana da kwanaki ya ƙi cin abinci, yana zazzaɓi, yana ciwon kai, yana kaza, yana kaza. Nakan tambaye su cewa shin kun halarci wani taro, ko taron biki, ko taro na suna, ko kuma kun shiga mota da jama'a, ko an yi baƙi waɗansu iri waɗanda ba a dai san cikakken halayensu ba? In sun ce eh lalle kwai ranar da wannan abin ya faru lalle an yi baƙi, ko kuma mun je wani taro, ko mun an je kasuwa, ko an je wani shopping, ko kuma an shiga wata mota wanda akwai mutane a ciki da yawa, ko an je asibiti inda akwai mutane akwai layi, to irin wannan, ko kuma an je wajen jefa ƙuri'a akwai mutane a gurin. To a nan ne wani maye ya yi sha'awarsa amma bai shi masa albarka ba, ya yi mamakin abin da yake amma bai ma, ko mamakin kyawunsa, ko mamakin ɗan ƙan yaro yana magana. To a nan ne aka kama shi. Saboda haka sai da an yi masa ruƙiyya shikenan. Amma in ba ruƙiyyar nan aka yi ba fa, bincike za a yi ta yi, a ce kaza ne, a ce kaza a asibiti, sai ga cewa ba a samu, ba a gano ko menene ba, gashi kuma matsalar tana ci gaba. To haka lamarin yake. To ashe kenan za mu gane menene kenan, meye sanadiyar kenan da maye yakan kama mutum. To inda ya zama sanadiyar wani abu zai gani da zai ba shi mamaki ya ba shi sha'awa, kawai sai ya kama shi. Mayan nan namiji ne, mayan nan mace ce, wanda zai kama din namiji ne, mace ce, mutum ne, dabba ne, bishiya ce, a'a wani tsiro ne, mota ne, keke ne, shi ma ya ba shi da wani gefe, gida ma zai kama. An ce akwai kamar yadda shi Sheikh bin Baz, Allah ya masa rahama, ya yi bayanin cewa wani maye ya dubi tumakin wani mutum gaba ɗaya yana kallatar su, sai duk suka mutu gaba ɗaya. Ashe shi ma mutumin maye ne, shi kuma mai arziki ne, ya kera gida mahalika rushe, mayan nan yana kallatar gidansa kawai sai gidan ya rushe gaba ɗaya. Saboda haka lamarin maita ba na wasa ba ne. Waye ba da labarin nan? Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya gafarta masa, wanda shi ne babban mai ba da fatawa a ƙasar Makka.
A ƙasar Saudiya. Za mu gane cewar maye sha'awar abu ko kyan abu yakan ja hankalinsa. Idan ya ji yana ƙauna, yana son wannan abin, to idan bai ce Allah ya masa albarka ba, wannan abin lalacewa zai, in mai rai ne mutuwa zai, in mai kyau ne kyan disashewa zai, in mai lafiya ne rashin lafiya zai. Kuma har yanzu maye idan ya kai ya riƙa, yakan kasance duk sanda ya ga dama, duk abin da ya ƙwallafa rai, to yana iya kama shi, kamar yadda muka gani a wannan kissa ta wannan babban malami, cewa a take wannan ya kallaci tumakin wannan suka mutu, shi kuma ya kallaci gidansa ya rushe. Kenan kyau yana iya jawowa a kamu da maita. Wato duk wani abu da mutum to ya kasance ya yi fifiko a kai, duk wani abu da mutum ya yi fifiko, ya fi tsaransa, ya fi tsara a kansa, to sai ma ya kama shi saboda wannan. Idan mun ce kyau, wannan ce ta saka ‘yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, saboda Allah ya ba su lokacin da mahaifinsu ya yi musu wasiya, idan za su shiga Masar, su 11 maza zuriyan, to kar su shiga ta ƙofa ɗaya gaba ɗayansu, su shiga ta ƙofofi daban-daban. Ya bani la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Ya ku ƴaƴana, in za ku shiga birnin Masar, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga ta ƙofofi mabambanta. Wannan ina gaya muku ne ba wai wani abu na sani game da Allah ba, ko kuma wani abu zan iya maganta muku. Ni dai wata shawara ce, wani abu ne nake jinsa a zuciyata, saboda haka na baku wannan umarni. Kyau ne da su, kuma ga su su 11, kuma maza. Annabi Yusuf alaihi salam ya kasance kyakkyawa, ba mai kyan, an ba shi rabin kyau. To ai su ma yan uwansa ne, ya fi su kyan ne kawai, su ma kyawawan ne ai, tunda iyayensu ɗaya ne. Annabi Yaqubu ya yi wannan ne saboda kar mayu su kama 'ya'yansa. Daga an gansu kyawa, in maye ya gansu ya yi sha'awar su, bai ce Allah ya musu albarka ba, a nan take za su faɗi, biya kuma su mace gaba ɗaya, kamar yadda ya faru ga Amir, ya faru ga Sahal lokacin da Amir ya kama shi saboda kyawun fatar jikinsa. Ya je yana wanka a wajen Madina ne, sai Amir ya ga Sahal yana wanka, ce tab, tun da nake ban taɓa ganin fata mai sunan fata ta jiki kyakkyawa irin wannan ba. Na ɗauka sai a jikin amarya wacce take cikin ɗaki, sabon aure, tana da sabuwar kwalliya, sabon ƙunshi irin na amarya. Na ɗauka irin wannan fata sai a irin jikinta za a samu, amma yau ga ta a jikin Sahal. Yana faɗa haka sai Sahal ya faɗi, kenan aka ɗauke shi ranga-ranga aka kai shi gida, ya zama ya ci gaba da jinya, sai a kwantar sai a tayar. Aka zo aka shaida wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa kuke tuhuma? Yace muna tuhumar Amir, shine maye wanda ya kama shi. Yace a kirawo Amir, a kirawo Amir. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, me yasa kuke kashewa ƴan uwanku? Da kai sha'awar fatan jikin nasa, ai da sai ka ce Allah ya masa albarka, da wannan bata same shi ba. Saboda ka wanke, ka je ka wanke gaɓoɓi, ka wanke hannayenka da ƙafofinka da gwiwoyinka da kuma matse matsinka da kan ruwan kada ya zuba, a je a kwara masa ta baya. Haka ko aka yi, aka kwara mata baya, shi nan ya tashi kaman bai taɓa yin rashin lafiya ba. Wannan ɗaya ce daga irin hanyoyi na warkarwa da maita. Ashe wato kyau yakan jawo a kama mutum da maita. Saboda haka ‘yan mata kyawawa, mata kyawawa suna da kasadar kamuwa da maita idan ya kasance ba su yi ƙoƙari sun yi rigakafi ba, idan ba su yi ƙoƙari sun yi wa kansu tsari, katanga tsakaninsu da mayu ba, kamar yadda ya faru ga 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, 'yan uwan Annabi Yusuf. Sannan idan ya kasance dukiya, mai dukiya maye zai kama shi, don ku saboda yana da ni'ima ta dukiya, idan ya yi mamakin yawan dukiyarsa, to sai dukiyar ta lalace in dai bai shi wa dukiyar albarka ba. Haka nan fasaha, mutum ya kasance mai fasaha ne, ma yana iya kama shi wannan fasahar kuma ya zama kuma da fasaha ta sana'a, fasaha ta kowane irin abu ko ta karatu. Idan ma ya yi sha'awar wannan fasahar, to shi kenan ta riƙa lalacewa kenan. Ba wai mutum gabaki ɗayansa ko dabba gabaki ɗayanta kawai ba shine ma yake kama ba, a'a, gaɓoɓi ma, duk wata gaba da ta bashi sha'awa, duk wata gaba da yayi mamaki, wannan abin gashi ne ko idan duna ne ko fatar baki ce ko kunnuwa ne ko hannaye ko kafofi ko yatsotsi ko haƙora ko fata, kamar yadda muka faɗa, fatar jikin Sahal, ko magana ko zance, kuma namiji ne mutum.
To saboda haka shi abin da makaranta daidai, Allah subhanahu ya ba mu ladan. Abin da muke kuskure, Allah ya gafarta mana. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فكتبنا مع الشاهدين.
Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ba masu mun ƙarami.